أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar kullum, Allah ya yarda bisa amincewansa mun dawo don ci gaba da tafsirin Qur'an da muke gabatarwa a daidai wannan lokaci. Muna cikin Suratul Kahf, kuma mun kwana aya ta 64 ne a jiya, daidai nan muka kwana. Yau za mu tashi 65 bi aunin Allah ta'ala. Ta karmaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال: إنك لن تستطيع معي صبرا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun jiya mun saurari inda Musa da yaransa suka kai Majma'al Bahrain, suka zauna suka huta a wannan wuri. Daga nan suka tashi suka ci gaba da tafiya. A daidai wannan wuri suka bar wannan kifi nasu wanda yake shine guzurinsu, soyayyen kifi wanda yake cikin jaka. Allah cikin ikonsa kifin nan ya yi tsalle ya fita daga jakan nan, ya sai ruwa kurin ya tafi. Saboda haka suka tafi, sai da suka je tafiya ta yi nisa, Musa ya ce ma yaron shi to kawo abinci da suke tare da shi ci abinci, saboda yanzu a hantsi ya dubi da yi. A lokacin sai ya tuna, a aiko kifin nan fa sun bar shi a can wurin nan inda suka zauna a kan dutse a Majma'ul Bahrain, kuma a nan kifin na idanun shi ya fita ya shige cikin ruwa ya tafiyan shi kawai. Ya ce ya manta bai gaya mashi ba, babu wanda ya mantar da shi sai dai shaidan. Shi ke nan ce, a to an wancan fa shine abin da muke nema, wannan wurin a nan mutumin da suke nema yake insha Allah. Da haka su koma. Suka dawo bisa ga gurabun, suka komo baya, suka dawo wannan wuri. To da suka dawo ne sai za mu tashi a nan. Wa wajada abdan min ibadina, da suka dawo wannan wuri inda kifin nan ya sumbula ya shiga ruwa, sai suka samu wani bawa daga cikin bayanmu, huwal Khadir. Wannan bawan shi ake kira Khadir, sunansa kenan. Atainahu rahmatan min indina, mun ba shi rahama daga wajenmu. Nubuwatan fi qawlin, an ba shi annabta a cikin wata magana, an gane ko, wa wilaya fi akhar, kuma an ba shi walitaka a cikin wata magana, ba magana ɗaya ba ne. Wa alaihi aktharul ulama, cewa shi mutumin waliyi ne ba annabi ba, shine mafi yawan maganganun malamai yake a kai. Don sun ce annabi ne, suka ce manzo ne, suka ce a'a, ai waliyi ne daga cikin waliyan Allah, an gane ko. To wannan magana na cewa waliyi ne shi ita ce mafi yawan maganan malamai. Qala Shaykhul Islam, Shaykhul Musulunci ya ce fi sharhi ala al-Bukhari, a cikin sharhihi ala al-Bukhari, a cikin sharhinsa da yayi akan Bukhari, fi kitabul ilm, a cikin kitabul ilm a Bukhari din, ya ce واختلف aw waqtilifa fil khatar, an yi saɓani na maganganu da yawa cikin khatar, cewa a huwa nabiyun, shi annabi ne, aw rasulun, ko kuma manzo ne na Allah, aw malakun, ko mala'ika ne daga cikin mala'ikun Allah, aw waliyin, ko kuma waliyi ne daga cikin waliyan Allah. Wayannan maganganu kowanne an fafaɗe shi. Mun ji dai a maganar ta gaba da cewa an ce faɗin shi waliyi a cikin wata magana Wa alaihi aktharul ulama, mafi yawan malamai akan shi suke cewa shi waliyi ne, ba annabi ba ne, ba manzo ba ne, kuma ba mala'ika ba ne. Wallahu ta'ala alam. Na'am. Aw malakun, ko kuma shi mala'ika ne, aw waliyun, ko waliyi ne. Wa sahihu annahu nabiyyu, magana mafi inganci a cikin wannan maganganu cewa shi annabi ne daga cikin annabawan Allah. Wa fi hayatihi, sannan kuma a cikin rayuwarsa ma malamai sun yi saɓani, yana nan har yanzu a raye ko ya mutu, in ya mutu da yaushe ya mutu, wani lokaci ya rasu. To malamai sun yi saɓani shi ma akan rayuwarsa. Aka ce wal jumhur, maganar jumhur na malamai, ala annahu hayyu, cewa Hadir dai yana nan a raye ila yawmin qiyama, har zuwa ranar gobe alkiyama yana nan a raye har yanzu. Tun daga zamanin Annabi Musa da abin ya faru, ya gama duk abin da zai yi, suka rabu da Annabi Musa, kowa kama gaban shi, shi ya ci gaba da rayuwa, duk da cewa Annabi Musa shi ya rasu ya koma ga Allah, amma shi Hadir a maganganu na malamai an ce yana nan a raye har yanzu, har sai ma zuwa tashin alkiyama, sannan kiyama za ta wuce da shi. La shurbihi min ma'il hayati, saboda shan shi da yayi na ruwan rayuwa, ya sha ruwan ruwa da ake ce mishi ruwan rayuwa, wanda ya sha ba zai mutu ba sai lokacin kiyama, a lokacin zai mutu, lokacin da kowa zai mutu. Allah ta'ala ya tada mutane. Na'am. Wa 'allamnahu min ladunna ilman, Allah ta'ala ce mun sanar da shi ilimi daga gare mu. Maf'ulun Thani, ai ma'luman min al-mughayyabat, abubuwan sani na abubuwan da suke fake, ba wanda ya sani sai shi. Littattafai da suka zo suka yi bayani duka su bayanan su ba, Allah ya bar abin a fake, Allah bai bayyana ba, amma shi Hadir Allah ta'ala ya sanar da shi bisa ga maganar Allah da ya ambata a halin yanzu, ilimi na gaibi wanda yake mutane da yawa ba su san su ba sai shi Allah ya keɓanta shi da wannan sani. Na'am. Rawal Bukhari anna Musa qama khatiban. Bukhari ya ruwaito cewa Musa ya tashi yana mai huɗuba a cikin mutane fi bani Isra'ila, cikin bani Isra'ila. Fasu ila, sai aka tambayi annabin Musa, ayyun nasi a'lam, wane ne ya fi mutane sani? Tambayar da ake ma annabin Musa kenan. Fa qala ana, Annabi Musa zai ce ni ne. An gane ko? Fa ataba Allah, sai Allah ta'ala ya yi zargi a cikin wannan amsan da ya baya, ya ce shi ne. Mai yasa? Islam ya rudda ilma ilaihi, domin bai mai da ilimin nan zuwa gare shi, bai ce wallahu a'lam, sannan sai ce shi ne. Kun da aka ce wa yafi kowa sani cikin mutane, sai ce ni ne. Abu mafi kyau ya mai da ilimi, bin sanin ilimi zuwa ga Allah, sannan kuma ya dawo zuwa gare shi, sai ni kuma, saboda shi ne annabin Allah a zamanin, kuma ba zai yi a samu wannan da ya bi shi ilimi ba, saboda shi Allah ya ba shi riya ya karantar da mutane, ga littafi an sauka mashi kuma. Saboda haka bai da wani abu illa wannan yaƙinin da yake da shi, zai ce shi ne. Kaga ai yana da gaskiya ko? Amma saboda rashin mayar da ilimi zuwa ga Allah, sai Allah ta'ala sai ya zarge shi. An gane ko? Bisa ga wannan, fa auha Allahu ilaihi, sai Allah ya yi wahayi zuwa gare shi, anna li abdan bi majma'al bahrain, cewa ni ina nan da wani bawa yana nan majma'al bahrain, mahaɗan kogi guda biyu. To ina da wani bawa yana nan a wannan wuri, huwa a'lamu minka, ya fi ka sani. Allah ta'ala ya yi wahayin wannan zuwa ga Annabi Musa. Kun ga ba wani abin suka ba ne ga Annabi Musa, an gane da kyau, dan hakan ta faru. Na'am. Qala Musa, sai Musa ya ce, ya Rabbi, fa kaifa li bihi, to ya zan same shi? Qala, sai Allah ta'ala ce, ta'khudh ma'aka hutan, ya ce ka ɗauki wani kifi ya zama guzurinka tare da kai, fa taj'aluhu fi maktalin, ka sanya shi a cikin wata jaka, fa haythu ma faqattal huta, to duk inda ka rasa wannan kifi, kana mai shi ka rasa baka gan shi ba, fa huwa thamma, to shi yana can a wannan wurin, nan wurin yake wannan bawan nawa. Gashi an ce ya tafi wannan wuri, an ba shi aiki, bai san ne same shi ba, zai je wajen, sai ya tambayi Allah, sai Allah ya ba shi wannan misali, shine abin da zai kula da shi. Fa akhadha hutan, Annabi Musa sai ya riƙi wannan kifi, faja'alahu fi.